Haka ne, man Sagir, yadda abun yake, wannan ka'ida ce ta rayuwa, ko da aya ko ba aya, ko a garin mahaukata ne, duniya ta yadda duk inda ka samu mutane akwai shugabanni, akwai wadda ake jagoranta. Wannan haka yake a tsarin duniya. Saboda haka an ramma 'yan dako suna da shugabanninsu, makanikai suna da shugabanninsu, kuma shugaban zai yi umarni, na ƙasa kuma da su bi. 'Yan ƙwallo suna da shugabanninsu, mahauta suna da shugabanninsu. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka je makaranta za ka samu akwai head boy. To a sunnar rayuwa kuma ba zai yiwu da wadda yake shugaba da wadda ake shugabanta a basu power ɗaya ba, ko a garin mahaukata ba a haka. Da wadda yake shugaba da wadda ake shugabanta a ce power su ɗaya, ƙarya ne, ba a taɓa yi ba. Kuma ko a cikin dabbobi akwai shugaba, akwai waɗanda ake shugabanta. Idan ka shiga aji za ka samu akwai monitor. Wannan monitan in kai surutu zai rubuta sunan ka ya bayar. Kai haka kawai kana student a cikin aji, ka isa ka rubuta sunan wani ka bayar? Ashe ka ga an bashi wata dama wadda kai ba a baka ba. Daman da aka ba ma head boy a makaranta ba shi aka ba sauran student ba, tare da cewa dukkan su ɗalibai ne, duka biyan kuɗin makaranta suke yi. Wataƙila wancan ɗin ma ya fi head boy ɗin ja, amma dai tun da an bashi wani matsayi, to sai aka bashi wani power wadda zai jagoranci mutane. Headmaster zai iya zuwa makaranta, ka yi latti, ya ce, "Malam, me yasa kake latti?" Kai ka isa headmaster zo ka ce, "Headmaster, me yasa kake latti?" Ba zai yiwu ba, saboda an bashi wani matsayi. Jama'a, mun fahimta wannan? Duk duniya kowa ya yadda da wannan, ko ka yadda ko kar ka yadda. Yanzu muna tashi a karatu, dan sanda zai iya tare ke ce, "Malam, daga ina ka fito?" Kai ka isa ga dan sanda ka ce mishi daga ina ka fito? Haka ne ko ba haka ba? Gwamnoninmu da shugabanninmu, me yasa su aka ba su dama su sa jiniya su yi yawo a gari, kai ba a baka ba? Saboda shugaba ne. Ashe ƙarya ne a ce akwai waɗansu mutane, malam, ko fa a kurkuku, ko a kurkuku a cell akwai shugaba. Sannan shugaban a kurkuku ne zai iya ladabtar da fursunan da shi ba mai mulki ba ne. Wannan fa ba dama ka yi ja in ja ka ce ba haka ba ne. Saboda haka ta yadda a ofis akwai boss, ta yarda a kamfanin da take aiki akwai boss, in a shagon wani take aiki ta yarda akwai oga. A gidan aure ne babu boss? Zai yiwu? Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Yanzu ku likitoci ai kuna da ƙungiyar ku, kuna da shugabanni. Idan shugabannin nan suka kira ku zama ko wani abu, ai da ku zo. Ka isa ka ce umarnin da shugaban zai bayar kai ma za ka bayar? To a cikin gidan aure ne babu shugaba? Shine za a yi 50-50? A wace ma'aikata ce da shugaban ma'aikatan da sauran ma'aikata ake yin 50-50? Ita kuma ma'aikata, shi shugaban ma'aikata tsanani ya shugabanci ma'aikatan shekara 30 ko 36. In gwamna ne ya yi shekara 8, in shugaban ƙasa ne, shi kuma na cikin gidan aure mutu ka raba. Amma wancan ya samu power, nan ne za a yi 50-50 ban da rashin hankali. To addini ake so a yaƙa, amma ko mahaukaci ya san, ko mahaukaci ya san akwai babba akwai ƙarami. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka tunda ana zaune a cikin gida, doctor, zaman aure ake yi. Dukanku a wajen mu'amala na zamantakewa, Allah ya ce, "Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf," sai ya ce, "Walil rijali alaihinna daraja." To yanzu tunda gidan yana bukatan umurni da hani, waye oga? Allah ce shi mai gida shine oga.